To fa asiri ya tonu. Yanzu-yanzun an kama wasu manya-manyan 'yan bindiga masu garkuwa da mutane wanda suke tare hanyar Obajana. Su dai waɗannan 'yan bindiga lallai suna daga cikin waɗanda suka matsa ma arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya, inda ko da wane lokaci sukan shiga ƙauyuku su kashe mutane, wani lokaci kuma su tsare hanya su kama mutane domin a ba su kuɗin fansa. Wannan 'yan bindiga lallai ko a kwanakin baya lallai sai da jami'an sojoji da 'yan sanda suka faɗa musu, inda suka yi ɓarin wuta suka kashe wasu daga cikin waɗannan 'yan bindiga, sannan kuma suka kama wasu. To amma maimakon a ce 'yan bindigan nan waɗanda suka samu suka tsira a ce sun tuba sun aje waɗannan makamai domin a zauna lafiya, to amma kuma sai ba su yi hakan ba, wanda kuma a ƙarshe kwanan nan suka dawo suka ci gaba da tare hanya, inda jami'an sojojin nan suka faɗa musu, inda aka yi ɓarin wuta. A cikin waɗannan 'yan bindigan da aka kama lalle akwai wanda ma hada ga tabon bindigan nan a jikinsa wanda aka harbe shi kwanakin baya, yanzu shi ma ya shiga hannu. Wanda zai baka haushi shine ko da wani lokaci shi ɗan Najeriya duk abin da ya riga shigo ƙasar nan tamu, zaka ga maimakon wannan abun ya ƙoƙari ya inganta shi, ya san wata hanya da zai ɓullo da shi wanda lalle zai rufa ma kansa asiri ta hanyar sana'a, to sai ka ga shi ba haka zai yi ba. Ƙoƙarin da yake Allah Allah da wani abu ya zo sabo a ƙasar nan tamu Najeriya, ko mai kyau ne ko mara kyau ne, sai ka ga shiga zai yi inda zai ci gaba da aikin ɓarna a cikinsa. Yanzu wannan harka ta garkuwa da mutane daga zuwan ta ƙasar nan tamu Najeriya, yanzu da za ka shiga gidajen yari za ka ga mutane dubunnai wanda duk an kama su da irin wannan laifi na harkar garkuwa da mutane. Wasu an kama su da bindiga ne suna tsare hanya, wasu kuma za ka samu ma ba ma bindiga gare su ba, a'a kawai za su zo su sace mutum ne su ɓoye shi, ko yaro ƙarami. Wasu kuma a'a suka yi garkuwa da kansu ne, wasu kuma a'a ‘'ya'ya ne da kansu za su ha'inci iyayensu su ce an yi garkuwa da su, wanda a ƙarshe kuma sai an yi tracking, 'yan sanda su bincike su tabbatar da cewar ba garkuwa aka yi da su ba, su ne suka ɓoye kansu da kansu domin su karɓi kuɗi a hannun iyayensu. Ita dai wannan hanya ta garkuwa da mutane lalle hanya tana da dama da yawa, sai dai kawai wanda ka iya jin labarinsa, domin wasu za ka ga za su kira abokinsu ne a waya ko kuma wani mutum wanda suka san suna da kuɗi su yi mai barazanar cewa lalle ya kawo kuɗin fansan kansa, wanda kuma idan bai kawo kuɗin fansan kansa ba za a zo a ɗauke shi. Duk irin haka tana faruwa, domin a jihar Katsina akwai lokacin da aka kama wasu guragu guda biyu masu garkuwa da mutane, wanda shi kanshi wannan shugaban 'yan bindigan gurgu lalle kiran wani a waya ya ce lalle ya kawo kuɗin fansa kimanin miliyan kaza, inda aka gama ciniki tas ya ce a kai wannan kuɗi daji daidai guri kaza, sannan kuma za a je a ɗauka. Inda a wannan lokaci ya gargaɗi cewa lalle wannan attajiri kai ya kuskure ya gaya jami'an tsaro halin da ake ciki, idan kuma ya kuskure ya gaya ma jami'an tsaro to lalle fa a bakin ransa za su zo su kashe shi. Duk da wannan gargaɗi da aka yi wannan bawan Allah bai ji wannan gargaɗi ba, inda ya maza je ga 'yan sanda halin da ake ciki. Bacci an gama wannan ciniki, ran da za a kai kuɗi take yanke kafin shi mai kai kuɗin ya je, 'yan sanda suka je suka samu wani guri inda suka ɓaɓɓoye da manya-manyan bindigogi, wanda kuma baccin ya kai wannan kuɗi ya ajiye. Bayan kamar awa 1 zuwa awa 2 sai ga wannan gurgu ya rarrafo a ƙasa yana tafiya, inda ya zo ɗauki wannan damin kuɗi, ganin cewa lalle ya zo ɗauki wannan kuɗi, ana tunanin za a ga wasu masu bindiga tare da wannan gurgu inda za su tashi karɓar wannan kuɗi, amma sai a ga lalle shi kaɗai ne bai da bindiga bai da wuƙa a jikinsa, inda 'yan sanda suka fara harbe-harbe a sama gurin, ganin cewa lalle ko da suna zargin ko akwai wasu manyansa a wannan guri. To amma kuma a ƙarshe dai ba su ga kowa ba, inda wannan gurgu ya niyya zai fita da gudu, to kuma amma gashi ba ƙafafu a gare shi ba, take yanke da 'yan sanda suka kame shi, inda aka jefa shi a mota, inda aka tafi daga nan aka ci gaba da gudanar da bincike, inda wannan shugaban 'yan bindiga gurgu sai yana cewa lalle wannan harka ta garkuwa da mutane shi kaɗai yake, daidai an yi faɗi uwan shi wanda suke haɗa baki suke wannan harka, amma bai faɗa ba, wanda zai a ƙarshe dole aka tafi da shi aka kai shi gidan yari, wanda kuma kowa san cewa a jihar Katsina duk wanda aka kama da wannan harka na garkuwa da mutane ko kuma ya taimaka ma wannan 'yan bindigan, to lalle fa hukuncin shi hukuncin kisa ne ta hanyar rataya, kuma sun riga mutane sun san haka. To amma saboda tsabar tsaurin kai da ake fama da shi, lalle ba su daina wannan harka da garkuwa da mutane ba. Duk da ma a kwanakin baya kuna gani ɗan bindigan nan a jihar Katsina lalle an samu an yi zaman sulhu da su, to amma wannan zaman sulhun lalle babu wani abin da aka amfana da shi, tunda har gobe wannan 'yan bindigan a jihar Katsina suna kai har-hare, kuma daga cikin su ne masu kai hare-hare a jihar Katsina suka baro jihar Katsina inda suka dawo jihar Kano, inda har yanzu suna nan suna ci gaba da gudanar da ɓarna, wanda kuma lalle ko kwanan nan lalle 'yan sanda na jihar Kano sun kama irin wannan 'yan bindiga masu kai garkuwa da mutane a jihar Kano, inda kuma lalle inda aka harba wasu daga cikin su, yanzu haka kuma wasu suna tsare a ofishin 'yan sanda. Abin da zai baka haushi, 'yan bindiga sun cika yaudara, idan aka yi sulhu da su a wannan gari sai kaga sun tsallake sun koma wancan gari da ba a sulhu da su ba. Abin da suke yi kenan. Wani lokaci za ka ga idan a jihar Zamfara suke, idan an yi sulhu da su sai ya dawo jihar Katsina, in kuma jihar Katsina ne sai ga sun dawo jihar Zamfara. Abin da suke sai kenan. Wannan kuma ana son lalle ko wani lokaci idan dai an yi sulhu da 'yan bindigan nan, in dai har da gaske suke sun tuba, to ana son lalle su aje makamansu ne, sai dai wannan harkar ta garkuwa da mutane su koma.
Asalin sana'a na iyayensu wanda aka sassa da shi shine noma da kiwo da sauran kasuwanci. To amma kuma sai ga da yake abin munafici ne, ba haka abin yake faruwa ba. Duk da dai shi shugaban sojoji na ƙasa ya ce lalle ko da ku kuna ganin kun sulhu da 'yan bindiga, da su lalle ba ruwansu da wannan sulhu. Su a dokar su lalle idan sun kama dan bindiga, lalle za su kashe shi, ba ruwansu da cewa an yi wani sulhu da shi. Wanda kuma idan da sun san cewa lalle idan an yi sulhu da 'yan bindigan nan bai ba, abin da ya fi kamata shine lalle su fito kurukuru duk inda 'yan bindigan nan suke su dinga yaƙa su. Tunda kaga a Najeriya ƙasar nan tamu muna da sojan sama, muna da sojan ƙasa, muna da sojan ruwa. To amma kuma kwata-kwata amfani da ya kamata a ce su talakawa lalle sojojin ba su yi musu, domin duk irin wannan aika da ake, lalle sojoji suna sane amma ba sa yi. Abin da zai baka haushi, mafi yawanci za ga 'yan bindigan nan mutanen ƙauye ne, sannan kuma waɗanda suke kama suna kashewa mutanen ƙauye ne 'yan uwansu, wanda kuma kowa ya san yanzu mutanen ƙauye mafi yawancin su daga noma sai kiwo shi suka dogara da shi. To amma yanzu idan ka je waɗannan jihohi da irin Zamfara, Katsina, Sokoto da sauransu, za ka ga akwai ƙauyuku dubunnai wanda kwata-kwata 'yan bindigan nan sun hana ma a yi noma, barantana ma ka samu ka zauna a garin da kake, duk ba zai taɓa yiwuwa ba. Wanda za ka ga akwai dubbannan gonakai wanda da duk ana noma su, wata za ka ga gona ana noma buhu ɗaya, wata buhu 2000 duk ana nomawa. Amma sanadiyar wannan yan fashin daji yanzu za ga wayannan gonakan yanzu suna nan duk an daina noma su. Wasu mutanen ƙauyukun ma an riga an kakkashe su, wasu kuma a'a sun yi gudun hijira ne inda suka dawo cikin birane da zama saboda irin wannan aika-aika da yan bindiga suke kai musu. Abin da zai baka haushi, irin wayannan mutane wani lokaci ko da kafafen sada zumunta suka fito suka koka irin ɓannar da ake musu ma, sai ka ga jami'an tsaro sun zo sun kama su a matsayin cewa lalle sun ma bata ma gwamnati suna. Abin da ke faruwa kenan. Domin yanzu idan ba ku manta ba, akwai wata fitacce yarinya wadda ake kira da Hamdiya Sidi Sharifai. Irin wannan kisan ta'addancin da ake a jihar Sokoto, irin haka ne yasa ta fito ta koka a kafafen sada zumunta akan lalle gwamnatin Sokoto ya sa baki kuma ya kai musu ɗauki akan irin wannan aika-aika da ake musu. To amma kuma a ƙarshe ya cibiyar zama ƙari a gare ta, wanda a wannan lokaci aka sa jami'an tsaro suka kama ta, inda wannan yarinya in ba dan da hukumomin kare haƙƙin ɗan adam suka shiga cikin wannan al'amari ba, ta lalle yanzu yarinyar nan tana gidan yari tsare. Wanda sanadiyar haka yanzu kwata-kwata yarinyar nan an daina ganta a kafafen sada zumunta, ko ba wani abu ne ya ja mata ba, a'a wai dan ta fito ta faɗi gaskiya cewa lalle gwamnati ta kai musu ɗauki shine fa kawai laifin da ake zargin wannan yarinya ta yi, shine yasa aka ci mutuncin ta kuma aka wulaƙanta ta. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Alhamdulillahi, an samu nasarar kama bandit ɗin da suka addabi yankin Obajana da ke Kogi State. Kuma waɗanda suka yi nasarar kama su 'yan sa kai ne waɗanda suke aiki kafa da kafa da jami'an gwamnati, tun daga kan sojoji, 'yan sanda, DSS da makamantansu. Amma abin da suke ƙorafi shine an kama musu 'yan uwa a Edo State, ana cewa 'yan bandit ne. Kuma sun fito sun yi wa gwamnati bayanin cewa waɗannan fa ba 'yan bandit ba ne, 'yan uwansu ne. Kuma da sanin gwamnatin Kogi, da sanin gwamnatin Kwara, da sanin gwamnatin Edo suke wannan aiki. Sun samu nasarori a baya da yawa wanda an yaba musu, amma an kama 'yan uwansu ana yi musu sharrin cewar 'yan bandit ne. Bayan mutane da aka kashe musu a cikin su 'yan sa kai ɗin nan da suke ba da gudunmuwa. Wannan shine kukan da suke so a tura wa gwamnati. Saboda haka in ka ci karo da wannan bidiyon, ka taimake mu ka taya mu yaɗa shi. Ƙila sharing ɗinka ne zai sa bidiyon ya kai inda ya kamata a ɗauki mataki. Mu je zuwa ku ga yadda suka kama waɗannan bandits ɗin ɗauke da mahaukatan makamai da kuma bayanansu.
Ya sunanka?
Sunana Bulaki.
Sunanka Kashalla Bulaki. Menene aikinka?
Kidnapping.
Kidnapping ko? Wannan kuma fa abokin aikinka ne? Duk aikin ku ɗaya? Kai ya suna? Kalla sama, ya sunanka? Ya sunanka?
Kwairowa.
Kashalla Kwairo.
Ka ce Kwairo, ka ce Sama'ila ko?
Sama'ila kenan. To duk ga su yau dai 15 ainihin ga watan Disamba. Ga mu ainihin a garin Obajana, ainihin inda muka sa'a kama wa'annan ainihin manya-manyan barayi, ainihin bandit waɗanda suke addaban ainihin jihar Kogi. Mu mutane ne masu aiki da ainihin jami'an tsaro, soja, ɗan sanda da kuma ainihin DSS, wa'inda muke shiga daji da su ko da yaushe muna wa'annan ayyukan ainihin na tabbatar da zama lafiya da ainihin tsaro. Saboda haka in ka duba wannan ma halbi ne na bindiga a nan a ainihin hannunsa, in kun duba za ku gani, wanda can karon da an kai da mu da muka yi da bandit a lokacin muka same shi, sai Allah ya sa kuma wannan karon muka samu ainihin daman kama shi. Sai dai ainihin wato a nan Kogi, musamman irin ainihin daga nan Obajana, Oshokoshoko, Agwede, Agwadu, ainihin har Odafe, duk inda muke shiga da jami'an tsaro a jihar Kogi, sojoji duk sun sani, sun san wuraren, har zuwa Egbe, Yagba West, Yagba East, duka inda muke shiga sun sani. Sojoji muna shiga da su da kuma DSS da ainihin police.
Sannan haka kuma ɓangaren Kwara, irin su Baballa da ɓangaren wuraren da ainihin wato 'yan kidnapper suka yi addaba irin su, duk muna shiga da yin jami'an tsaro. Gwamnatin jihar Kwara da sojojin sun san da aikin da muke yi. Sannan gwamnatin jihar Kogi da sojoji da police da DSS duka jihar Kogi sun san aikin nan da muke na taimaka ma jami'an tsaro na a zauna lafiya. Sannan ainihin akwai 'yan uwanmu 'yan ainihin vigilante civilian JTF wanda aka kama ainihin Edo, ana zargin su a matsayin bandit bandit, ana yaɗawa a social media, wanda tsakani da Allah ba mu ji daɗi ba. A yi adalci, a yi binciken ƙaƙaf, za a gano wa'annan mutanen ba ainihin bandit ba ne, ainihin wato 'yan uwanmu ne wa'anda aka kama akan ana musu wannan zargin, ana ɓata musu suna. Wannan ba mu ji daɗi ba. Mu ainihin ba 'yan ta'adda ba ne, mu muke taimaka ma jami'a. Wannan mun samu sa'an kama su ne cikin wannan kwana ukun nan muka samu daman kama ainihin wa'annan mutane. Bandit ne sosai, na ainihin gani kashenin bandit. To saboda haka a aikin nan da muka yi mun rasa mutane mu ba adadi. Aikin nan muna shi ne fa don dole, ba daɗi muke ji ba. Mun rasa 'yan uwanmu, wallahi tallahi mun mutane mun da muka rasa a kashe mana sun fi ainihin a irga, sun fi ainihin mutum 20, sun fi mutum 50 wa'anda aka kashe mana, da sunayensu da rekod nasu duka yana a hannun muna ainihin aje. Amma a cikin wannan halin kuma a kama 'yan uwanmu a ce ainihin su bandit ne a ainihin ɓangaren jihar Edo State, wannan ba a mana adalci ba. Muna so duniya ta shaida wannan ba a mana adalci ba. Mu ainihin masu aiki da jami'an tsaro ne, muna ainihin kama ainihin irin waɗannan bandit. Ga sunan sun yi confirm da kansu, sun tabbatar cewa lalle ku su ainihin 'yan bandit ne. Mun yi wannan abun ne yau 15 ainihin ga watan Disamba 20 ainihin 25. Wannan shine. Amma idan an ga aikin da muke yi kamar gwamnati ba ta so, shikenan sai a gaya mana, daga nan kuma an mai sai mu daina. Amma daina mu a wurin ba ainihin jin daɗi ba, domin muna so ƙasan nan tamu ta Najeriya ta zauna lafiya. Shi yasa muka fito ƙwanmu da ƙwarƙwata mu, mu Fulani muke wannan aiki tare da ainihin haɗin kan jami'an tsaro. Saboda hakan na ɓata mana rai a ce cikin mu Fulani ainihin akwai 'yan ɓata gari a cikinmu. Shi yasa muka fito muna kare ainihin wannan gwamnatin da wannan ƙasan tamu don ainihin a zauna lafiya. Amma in an ce ba a yadda da mu ba, shikenan sai mu ja mu kafa mu, mu shiru, mu koma gonan mu da kiwon mu, mu daina. Amma dainawan ba ainihin alheri ba ne a gare mu, ba kuma ainihin riba ba ne a gare mu. Ƙasan nan Najeriya tamu ce. Wannan shine aikin da ainihin muke so mu yi ta ainihin haɗin kai jami'an tsaro. Wannan kenan. Mutanen mu da aka ce suna da yawa. A 'yan kwanaki kwanakin nan ma ainihin mu rasa ainihin mutane. Akwai wanda muka rasa mai suna ainihin Sani Odafe, mu rasa shi. Ga Abdullahi Abdulaziz kwamandan, mu rasa shi. Abdulkarim mu rasa shi. Wato Yarima mu rasa shi. Wato Ubayyu Haruna mu rasa shi. Isa Umar mu rasa shi. Ainihin wato gashi Umar kuma Mokawo mu rasa shi. Bello ainihin mu rasa shi. Ga Umar Abubakar, ga Abdulaziz, dukkansu mu rasa su. 'Yan uwanmu ne waɗanda muke aiki tare da su a wannan aiki. Amma kuma hakan za a fito a tura a ce ainihin an kama yaran mu wanda suke 'yan vigilante, civilian JTF, masu aiki da ainihin bin nan DSS da police, soja, a ce masu barayi ne. Wannan abun ya bata mana rai ƙwarai gaske. A yi bincike, za a gano gaskiyar lamari, ba barayi ba ne ba. Wayannan su ne 'yan ta'addan da muke ainihin kamawa. An kashe mana shugabanni, kowa ya sani, gwamnatin Kogi ta sani, kuma mun je mun kashe barayi, kowa ya sani, gwamnatin Kogin ta sani, ta shaida, kuma ta gode, ta yi ta abin nan ɗinmu. Wannan su ne barayin da ainihin kama a yanzu. Muna fata Allah ga halbi a jikinsa, kun gani, kowa ya gani, gashi ana a bayan sa mana akwai halbi a cikin wandonsa. Wannan shine ƙoƙarin da muke. Muna fata Allah ka taimake mu ya ƙasar namu ta zauna lafiya. Wannan kenan.
An samu.